الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. وقد ذكر القاضي أبو بكر، القاضي أبو بكر الباقلاني، domin da kwai alƙadi Abubakar ibn al-Arabi wanda malamin Imam al-Qari ne, kuma da kwai alƙadi Abubakar al-Baqillani, to shi ba malamin Imam al-Qari ba ne ba, ba mu'asarin shi ba ne ba ma, ya rayu tun kamun Imam al-Qari ya rayu, ba su haɗa zamani ba. To babban malami ne kuma a duniya. A lokacin da malamai ke tattauna maganganu game da waɗannan ayoyin guda biyu na game da abin da ya shahi ganin manzon Allah a cewa ya ga Allah subhanahu wata'ala, to shi alƙadi Abubakarin ya faɗi fi asna'i ajwabatihi anil ayatayn, a cikin tsakiyar ba da bayani da yake game da waɗannan ayoyi guda biyu, yana cewa ma ma'anahu, abin da ke ma'anar bayanin shi, anna Musa ra Allah, shi abin da yake cewa Annabi Musa ya ga Allah, domin da Annabi Musa ce ma Allah, rabbi arini anzur ilaika, ka nuna man inganka. Allah ce mashi lan tarani walakin unzur ila aljabali. Musa ba za ka gani ba, sai dai ka dibi dutsen nan. Fa in istaqarra makanahu, in dutsen ya tabbata inda yake, to fa sawfa tarani, za ka gani. To kenan falan ma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Allah ya tajalli ga dutse, ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To shi Imam al-Baqillani sai to ai tunda Allah ya tajalli ga dutse, to na farko dutse ya ga Allah, Musa ya ga Allah. Wannan shi sanya dutse ya nike, Musa ya suma. Shi bayanin da ya ba da kenan. Kuma cikin ayi gaba ɗaya babu abin zai kora wannan, babu abin zai kora wannan. Ko ka ce ba abin da ya gaskata haka, to kuma babu abin da ya kora haka. To shi Imamul Baqillani abin da yake cewa anna Musa, Annabi Musa alaihi salatu wasalamu ra'a Allah, falizalika harra sa'ikan, wa anna aljabala ra'a rabbahu, shi ma duci ya ga Allah. Wannan kuma wurin Ahlus sunna ba wani abu ne mustahili, domin Allah ta'ala yadda ya baka ido yana iya ba duci ido, yadda ya baka idraki yana iya ba duci idraki, yadda ya sa ma hankali yana dora ma duci hankali, kuma dutsen ma ya gan shi. Wannan ba wani ba ne ga Allah, ba wani ba ne ga Allah. Fasara dakkan, sai dutse ya zamo ya narke ya dagargaje, bi idrakin, saboda dutse ya samu wani idraki. Me idraki? Wani hankali khalaqahu Allahu lahu, wanda Allah ta'ala ya halitta ya ba dutse. Wasan ba da zalika ashe aka bakar albaqillani shi istinbadin wannan. Wallahu alamu, amma Allah shine masani. Min kauli daga Allah da inda yake cewa walakin unzur ila aljabali, sai dai Musa ka dibi dutsen nan, fa in istaqara makanahu, in dutse tabbata inda yake, to fa sawfa tarani, zaka gani. Thumma qal, sannan ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Allah ta'ala ya tajalli ga wannan dutse, To ja'alahu dakkan, sai ya maida dutsen ya niƙe, ya niƙe kaman garin toka. Wa harra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Kamar yadda ya kawo wannan aya cewa Annabi Musa ya ga Allah, duci ma ya ga Allah, wannan fahimta shi a Alƙadi Abubakar ibn al-Baqillani. Wasu malamai suka ce a'a, Musa bai ga Allah ba, sai dai Allah ya allaka. In kuma aka allaka ja'izi ga ja'izi, to ja'izi. Wannan ƙa'idar malaman tauhidi ne. Idan an liƙa ja'izi ga ja'izi, to ja'izi ne. An gano nan ko? So inda Allah ta'ala baya ganuwa, ga bai allaka ganin shi ga dutse ba. Inda bai ganuwa, da bai allaka ganin ga dutse ba. To saboda Allah ya allaka ganin ga dutse, in dutse na nan zaka gani. To kenan Allah ta'ala ya allaka abin da yake ja'izi ga wani abin da yake ja'izi, saboda abin da ake so ya zamo shi ma ja'izi ne. To wasu ma suka ce Annabi Musa bai ga Allah ba, face dai Allah ya allaka ganin shi ga duci. In ya bayyana ga duci, duci ya ga, in ya ga wannan duci yana nan inda yake, to Musa zai ga Allah. To lokacin da Annabi Musa ya ga duci ya dagargaje, ya koma kaman toka, irin yadda ya ga duci yadda yake da tauri, ka san ko duci a jikin shi ya yi jikin ɗan adam tauri ko? Da nan Musa ya ga duci da ya ga tajallin Allah ya zama abin da ya zama, to wannan abin shi ya tada ma Annabi Musa hankali. Shi yasa wasu malaman ke cewa a'a, bai ga Allah ba, dutsen dai da ya gani ya nike, shi ma sai ya faɗi ya mutu. A wa tajallihi lil jabali, bayyanan Allah ga duci, huwa zuhuruhu lahu, shine bayyana shi ga Annabi Musa, hatta ra'ahu, har sai da Annabi Musa ya ga Allah, shi ma har sai da duci ya ga Allah, ala hadhal qawli, akan wannan zancen. Amma ba dutsen Duri Sina ba ne ba. Malaman tarihi suna ce ma sunan dutsen Zubair, Jabal Zubair sunan shi kenan, dutsen inda wannan abin ya faru. Haka ai yanzu babu ma gurawun shi ko, inda Allah ta ai ya nuke. To kaga kenan. Wa qala Ja'far ibn Muhammad, Ja'far dan Muhammad, a Muhammad al-Baqir kenan, ya ce shagalahu bil jabal, Allah ta'ala ya ɗauki hankalin Annabi Musa ya kula da dutse, hatta tajalla, har sai da Allah ya yi tajalli ga dutse. Domin Allah ta falan ma tajalla rabbuhu, Allah bai tajallin ba, ya yi tajalli ga dutsen. To sai dutsen ya zama abin da ya zama. Sai Allah ta'ala ya mayar da hankalin Annabi Musa, ce ka kula da dutse, ka hankalin kai koma wannan wurin dutse. Sai Annabi Musa ta kallon dutse. To da ya ga abin da ya faru da dutse, sai ya faɗi mutu ya suma. Walau la zalika, baccin da Allah ya ɗauke hankalin Annabi Musa ya ce ya kula da dutse, lamata sa'iqan bila ifaqa, da ya mutu kwata-kwata bai walwadowa, kwata-kwata bai walwadowa. Wa qawluhu hadha yadullu, wannan yana nuni ala anna Musa ra'ahu, wannan ya nuna cewa Annabi Musa ya gan shi. Wa qad waqa'a li ba'd al-mufassirin fil jabal, ya tabbata ga wasu malaman tafsiri ga wannan dutse, annahu ra'ahu, shi ma dutsen ya ga Allah. Wa bi ru'yatil jabal lahu, to tunda ko an tabbatar da cewa dutse ya gani, Annabi Musa ya gani, to ai istadalla man qala bi ru'yati Muhammadin nabiyina lahu sallallahu alaihi wasallam. To sai wanda ya kawo dalili ya ce manzon Allah ya ga Allah, to ai da wanda ya kawo hujja, dutse ya gani, Annabi Musa ya gani, sai kuma ka kore ta ga manzon Allah. Iz ja'alahu dalilan alal jawaz, domin Allah ya sanya wannan dalili ne alal jawazi, akan abin da yake jaizi. Wala mirata fil jawazi, kuma babu wani kokonto a cikin halaccin yin haka. Iz laysa fil ayati nassun fil man'i, domin waɗannan ayoyin gaba ɗaya babu wani nassi da ya zo kai tsaye ya ce ba a ganin Allah. Wa amma wujubuhu, ɗan taɓa wannan abin. Wa amma wujubuhu, amma wajibcin haka linabiyina sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ya tabbata ya ga Allah. Nan wujubu ba na dole ba ne, dan kar mutum ya ce alƙali ya ce manzon Allah ya ga Allah dole. Nan wujubu Na subuti ne. An gane wannan ko? A riƙa lura da lafuzza. Nan wujubu na subuti ne. Ai larabci faɗi gare. In rana ta faɗi yamma wai ake cewa garbata shamsu ko? Ba ce gabata shamsu ko? To kuma larabci ya halitta ka ce wajabata shamsu. Ka ce wajabat. Yawwa, wajabata shamsu. An gane wannan ko? To nan wujubu na subuti ne. Tabbata ganin manzon Allah ga Allah ba wajibcin ganin manzon Allah ba, domin babu wajibi ga Allah. Babu wajibi ga Allah a tabbata ganin manzon Allah ga Allah. Wal qawlu bi annahu ra'ahu bi ainihi, kuma da zance cewa manzon Allah ya ga Allah da ido. Duka wannan falaysa fihi qadi'un aidan. Duka wannan dai babu wani hadisi da wata aya wata zo yanki akan haka. Wala nassun, babu wani nassi izul mu'awwal fihi ala ayatay najmi. Domin abin da ake ta'awili akan sa wannan ayoyin guda biyu na suratul najmi, a ma zagar basaru wa ma daga wala qad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Waɗannan ayoyin guda biyu su ne ake ta kai kawo akan shin wai menene manufarsu, shin manzon Allah wai shin Allah ne ya gani ko manzon Allah Jibril ne ya gani? Wannan shine babu na uku. Wannan maganganu su ne guda biyu ake ta jujjuya duk malamin da zai tun daga sahabbai har kawo yanzu maganar za a yi kenan. Shi mai manzon Allah ya gani? Wasu sun ce Allah ya gani, wasu sun ce a'a Jibril ya gani, wasu sun ce eh ya ga Allah amma da zuciyar shi. To ala ayata halin da waɗannan ayoyin guda biyu, wa tanazu fihi ma ma'thur, jayayya a cikin su wurin malamai, kai kawo da maganganu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, fihi ma a cikin wannan ayoyin ma'thurun abun samowa ne. Wal ihtimalu lahuma, kuma ihtimal yiwuwa, in an ce ihtimali suna iya nuna cewa eh manzon Allah ya ga Allah, kuma a cikin su ayo istinbadi eh manzon Allah bai ga Allah ba, shi ma mumkin yana iya yiwuwa haka. Wala asarun qadi'un mutawatirun, kuma ba a samu wani hadisi ba. In an ce asar, hadisi wanda ya zo daga manzon Allah ko ainihin bayani wanda ya zo daga sahabban manzon Allah. Duk malaman mutalawar hadisi suna ce mai asar. To wala asarun wala asara qadi'un mutawatirun an nabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani asar, wani hadisi qadi'un yanke kuma wanda yake mutawatiri wanda ya zo daga manzon Allah bai zalika da wannan, babu shi. Wa hadisi Ibn Abbas, kaga ce to ai dan Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya ce ra'aitu rabbi bi ainai ra'asi ko da makamancin irin waɗannan. To ai hadisin nan Abbasu khabarun an itiqadi, a labari ne yake ba da akan abin da ya da shi. Eh ah yo kana ne inda manzon Allah ya ga mu kowa na ga Allah, ɗaya daga cikin sahabbai zai ce ba haka ba. To samun ba a samu wannan ba, to fage ne na ijtihadi da fahimta. Kowa zai ta ijtihadin shi, ya ta fahimta shi, ya bayyana wa duniya da almajiran shi. To dan Abbasu da ya ce manzo Allah ya ga Allah, wannan labari ne yake ba da ga itiqad nashi, amma walam yusnidhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce kai tsaye manzo Allah ya ga mai ba. Dan haka fa yajibal amalu, sai an gyara lirabi in bai sama fa yajiba ba. Wanda ya sama fa yajib sai ya gyara. Fa yajibal amalu face ta jaza'u, ta jaza na ainihin nafi. Ka gane? Fa yajibal amalu, fa yajiba, domin da kwai na fayi can da aka yi na korewa, lam yusnidu ila nabi, ba korewa bace ba. To fa in ta zo da za su zama ainihin jaza'i ne ga wannan ainihin korewa. Dama ai ga ya ga maka murwa da uwan hausal warin da habbe mutaman warju kaza kan nafayu kad kan to ai nafayu ne aka. Idan aka samu waɗannan abubuwan guda tara, idan suka zo, in ana yan wauta zo ko fa, to sai a fi'ili, sai a yi wa fi'ili mudari'in nasaba. To shine nan gurin lam yusnidhu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa yajiba. A gane ko? Yawa, ba fa yajiba ba, fa yajiba al'amalu bi itiqadi, balle kace ya wajaba a yi aiki da itiqadin dan Abbas.
Bi itiqadi mudamminihi, da ainihin itiqadin abin da zuciyar shi ta kumsa. Ba dole ba ne ba, shi yasa wasu sahabbai sun saba ma haka. Wa misluhu hadisu Abi Zar, misalin irin wannan hadisin Abu Zarrin fi tafsiril aya, a fassara wannan aya. Wa hadisu Mu'adh, da hadisu Mu'adh dan Jabal, mutamilun litta'wil, wannan yana ɗauke da ta'awil, tawiloli daban-daban, an mai fassarori daban-daban. Wa huwa mudaribul isnad wal matan. Hadisin ma ya samu ittirabi na isnadi kuma ya samu ittirabi na matani. To wannan ittirabi na isnadi kadai ya isa a ce ma hadisi da'ifi. Ittirabi na matani kadai ya isa a ce ma hadisi da'ifi. To balle an samu iddirabun sanadan wa matanan, duka an samu sanadin da kwai iddirabi, matanin ma da kwai iddirabi. Wa hadisu Abi Zarr al-akhar, shi ma hadisin Abu Zarr shi ma muktalifun, shi ma mai sabawa ne, ko muhtamilun, kuma mai huskoki da yawa ne, kuma mushkil, ko mai iskali. Ya ce hadisi mushkil ba ne hadisi mai rikici ba, hadisin da baka iya haɗa fuskar wannan da fuskar wannan kai ga hukunci da ya kice mushkil, ya kice ma mushkil, wai ba wai mai rikici ba. A hadisin da in kaza ya zo, in kaza ya zo, to sai a ɗauki wata hanya sai a ce ai kaza, a ce ai muhtamal, yana iya ɗauka kaza, ya ɗauka kaza. Amma hadisin da an haɗa ba wata fuskar da zaka iya hiddawa tsakaninsu, ya ke ce ba mushkil. Faruya to kaji iddirabin da aka samo wata ruwa an ce nuru, an ce manzo Allah kaga Allah, sai ce ina nurun anna urahu, haske ne, ina zan gan shi? Wa haka ba abu shuyuhina annahu ruwiya, wasu ma sun ce a ya ce nauraniyun, haske ne, sai ce kuma urahu, na gan shi. Kaga an sami idrabi. Wa fi hadith al-akhar sa'altuhu, na tambaye shi, fa qala, sai ce ra'aytu nuran, na ga haske. Kaga an samu idrabi. Wa laysa yumkinu al-ihtijaju bi wahidin minha ala sihhati ruwaya. Malai ce bayiwa a kafa hujja ga ɗaya daga cikin wannan akan ingancin ruwaye. Fa in kana sahihu, ko da yake hadisi ingantacce, ra'aitu nuran, manzo ce na ga haske. In sai da ce ya ga haske, kaga kad'an bai ce wannan hasken ba Allah ne, ce da ya ga haske. Wa huwa qad akhbara annahu, kuma ya ba da labari annahu lam yara Allah ta'ala wa inna ma ra'a nuran, bai ga Allah ba sai dai ya ga haske. Shi wannan hasken mana'ahu wa hajabahu an ru'yatillahi ta'ala, shi ya hana shi, shi mai shamaki daga ganin Allah ta'ala. Wa ila hadha, akan wannan ne yarju qawluhu nurun anna urahu, haske ne ta ina zan gan shi? Ai kaifa arahu, kaka zan gan shi? Ma hijabin nuri almugashi lil basar, da wani hijabi na haske wanda ke lulluɓe ido. Wa hadha mislu hadis, wa hadha mislu ma fi al hadis al akhar. Wannan ya zo a cikin wani hadisi kuma da yake cewa hijabuhu nur, ai hijabin Allah an-nur, haske shine hijabin Allah. Wa fil hadisi al-akhar lam arahu bi aini, ban gan shi da ido ba, walakin ra'aytuhu bi qalbi marrataini, na gan shi da zuciyata sau biyu. Kaga wannan duk matanin ake kawowa, kaga amma kowane matani yayi daidai da wani, kaga idraban matanin kenan. Wai bai ma malam bai ma taba isnadi ba, nan matani ne yake ta kawo saɓani saɓani. Watala sai ya karanta wannan ayar sun madana fatadalla, sannan manzon Allah kila da amincin Allah ya kusanta, fatadalla kuma ya ƙara kusanta. Ita ma wannan aye za mu ji irin maganganun da malamai suke akan menene ma'anar summa da na fatadalla. Wallahu ta'ala qadirun ala khalqil idraki, amma a sani Allah wana da iko ya halicci idraki fil basari, gani ya gan shi, wal qalbi, zuciya ya hadartar mata idraki ka gan shi, au kaifa sha'a, ko ma duk yadda ya ga dama Allah na iya yi. La ilaha ghairu, babu wani ubangiji abin bauta mawa in ban da shi. Kayan warar hadisun, in wani hadisi ya zo nassun wanda yake nassi ne bayyinun fil babi, wanda yake mabayini a cikin wannan babin, to i'tu qida, to dole a yi kudiri, a yi itiqadin sa Wa wajaba al-masiru ilayhi, kuma dole ne a koma akan shi. Nan ma sai an dan gyara, i'tuqida ne ba i'taqada ba. I'tuqida mabani lil majhul. Wajaba al-masiru ilayhi, wajibi ne a koma akan wannan hadisin, domin ai babu wani hadisin da ya zo ya nasi akan haka. Izin lastihalata fihi, domin babu ainihin korewa a ciki, wala mani'un qat'iyyun yarduhu, ko babu wani abu ne yanke wanda ke mai da haka, babu abin da ya tabbatar da haka, kuma babu abin da ya kore haka. Wallahu al-muwaffiqu lis-sawab, Allah shine mai datarwa ga daidai, Allah ya dora mu kan daidai. Faslun. Wa amma ma warada fi hadhihi al-qissa, amma abin da ya zo cikin qissar mi'raj, min munajatihi lillahi ta'ala wa kalamihi ma'ahu, cewa manzon Allah yayi munajati da Allah kuma yayi magana da Allah. Fa auha ila abdihi ma auha, Allah ya wahayi ila abdihi ga bawan shi ma auha, abin da ya wahayi. Kaga ibhami akai. Fa auha ila abdihi ma auha, Allah ya yi wahayi ga bawan shi abin da ya wahayi. Kaga ba wanda ya san menene haƙiƙanin ma auha ɗin nan. Ila ma talammana lahu ahadisu, ya zuwa abin da hadisai da yawa suka tattaro. Fa aksarul mufassirina, to mafi yawan malaman tafsiri na duniya, ala annal muhiya, wannan mai wahayin, huwallahu azza wa jal, Allah shi ke wahayi ila Jibrila, ya gaya ma Jibrilu, wa Jibrilu ila Muhammadin, shi ko Jibrilu ya zo ya gaya ma manzon Allah. Ba wai ila abdihi ma auhi izla shuzuza, domin babu shazzi a cikin, babu shuzuz, abin da ainihin ya zamo shazi wanda ya ta ɗaya, wanda ya ta zakka daga cikin minhum, daga cikin su, wanda ya saba ma wannan magana cikin malaman da aka suke da wannan ra'ayi. Illa shuzuzan minhum, illa shuzuzan minhum, sai kaɗan daga cikin waɗannan malaman, sai kaɗan daga cikin su. Fa zikira an Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, shi sai aka ambata ga Ja'far dan Muhammad as-Sadiq, kala sai ya ce auha ilaihi, Allah ta'ala ya wahayi ilaihi ga manzon Allah bila wasiɗatin, babu wani tsakatsaki a tsakaninsu. Ka gani kenan ya aje Jibrilu tsakanin Allah da Jibrilu, a Allah ne yake gaya wa manzon Allah wahayi. Walahu anil Wasidi, da irin wannan ya zuwa Imam al-Wasidi, wa ila hadha zahaba ba'd al-mutakallimina, akan wannan ne wasu malaman tauhidi suka tai ila cewa anna Muhammadan, annabi Muhammadu, kallama rabbahu fil Isra'i, yayi magana da Allah a cikin Isra'i da Miraji dai. Wa huki an al-Ash'ari, an hakaito daga Imam al-Ash'ari, wa hakahu an Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas, sun hakaito wannan daga dan Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas. Wa ankarahu akharuna, wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne ba. Fa zakara naqash, Imam an-Naqash ya ambata an Ibn Abbas fi qissatil Isra'i, a cikin qissar Isra'i, anhu sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi dana, manzon Allah ya kusanta, fatadalla, ya ƙara kusanta. Ƙala, manzon Allah ke cewa sada muka tahiya faraka ni Jibril, muna cikin tahiya sai Jibril ya rabu da ni. Wan qad atil aswatu anni, sai muryoyi suka yanke, na ji ban jin komai, shiru kawai. Fasami'tu kalama rabbi, sai na ji magana Ubangiji na, wa huwa yaqulu, yana ce ma manzon Allah, li yahda rawuka ya Muhammad, ya manzon Allah, tashin hankalinka ya natsu, ka samu natsuwa. Rau'u tashin hankali, li yahda rawuka, tashin hankalinka ya natsu, kaka tada hankalinka, ka natsu. Udunu udunu, matso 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 matso. Da wannan udunu udunu shine zaka fasara sun madana, matso, fata dalla, ya ƙara matsa. Wa fi hadisi Anas fil Isra'i nahawu, irin wannan minhu, wa qarihi tajju, sun kan hujja fi hadha, a cikin wannan, bi qawlihi ta'ala, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhi ilayhi bi iznihi ma yasha. Malamai suka ce Allah ke cewa ma kana li basharin, baya kamata ga wani mutum da Allah ya halitta ko ta halitta Allah, an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi gaba da gaba, Illa wahayan, sai dai mai wahayi, aw min wara'i hijabi, ko kuma ai mai magana bayan hijabi, yana jin magana amma bai ganin mai magana. Aw yursila rasulan, ko ya aika manzo, shine annabi mala'ika, fa yuhiya, yi mai wahayi, bi iznihi, da izinin Allah, ya mai wahayin ma ya sha abin da Allah ya so. To fa qalu, malamai suka ce tuhiya salasu a kasani, shi magana da Allah ya kasu kaso uku. Na farko da koyi min wara'i hijab, bayan hijabi, a takalimi Musa, kamar yadda Allah ta'ala ya magana da Annabi Musa, ya magana da shi min wara'i hijab, yana jin magana Allah amma bai ga Allah ba. Wa bi irsalil mala'ikati, Allah na aika mala'iku, aw yursila rasulan kenan, ka hali jami'il anbiya, kama halin mafi dukan annabawa, wa aksar ahwali nabiyina, ko kuma mafi yawan halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As-salisu qawluhu, zancen shi da ya ce wahyan, yi wahayi, lan yabqa min taqsimi suwar kalami. To in ka lura da surorin maganganun, babu abin da ya rage illal mushafahatu ma'al mushahadati. Abin da ya rage ai magana baka da baka tare da gani. Wa qarqila, to an ce alwahyi huna, wahayi a wannan wurin, huwa ma yulqihi fi qalbin nabi, shine wahayin da Allah ke jefawa cikin zuciyar sayyidina Rasulullahi, duna wasidatin, ba tare da ma Jibrilun ba. Wa qad zakara Abubakar al-Bazzar an Ali fi hadith al-Isra'i. Abubakar al-Bazzar ya faɗa daga Sayyidina Aliyu a cikin hadisin Isra'i ma huwa awdahu, abin da shine mahi bayyana, fi sama'in nabi sallallahu alaihi wasallam li kalamillahi, irin lokacin da manzon Allah ya je magana Allah, min al-ayati, na daga wannan ayi, fa zakara fihi, sai ya faɗa a cikin wannan ayi lokacin da yake fassara ta, sai ce faqala al malaku, sai wani mala'ika ya fito daga cikin hijabi, sai ya ce Allahu akbaru, Allahu akbaru. Faqila li min wara'il hijab, bayan hijabi sai na ji an ce sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, ana akabaru, ana akabaru, ni ne mahi girma, ni ne mahi girma. Nan ana son a nuna mu cewa a magana ce amma min wara'i hijab, tun daga hadisin ya zo, wannan hadisin ma na Nasa'i ne. Wa fi sa'ir kalimatil adhan, haka nan dai kingin kalmomin kiran sallah gaba ɗaya, wanda ke nuna cewa ashe shi kiran sallan ma ba ainihin Abdullahi ibn Abdurrabbihi ne mawaliki ba, ba sai na Umar ne mawaliki ba, a'a, da manzon Allah Isra'i da Miraji ne ma aka ga mai kiran sallah. Haka kuma wancan qadiyya ta shi ibn Abdurrabbihi da sayyidina Umaru, a sai da aka je Madina. Ashe shi kuma wannan mawalikin lokacin da aka Isra'i da Miraji ne. To lokacin Isra'i da Miraji kuma ana ina? Makka. To shine wannan. A misal zalika wajul kalamu fi mushkil hadain hadithain. To magana za ta zo a cikin mushkil na wannan hadisan guda biyu fil fasli, a cikin fasalin ba'da haza, fasalin da zai zo bayan wannan, to zai tattauna a cikin waɗannan hadisan gaba ɗaya, ma'a ma yushbihu, ta da abin da ke kama da wannan. Wa fi awwali faslin min al-bab minhu, a cikin farkon fasalin babin wannan za a samu dan cikamakon wani dan bayani wanda ya shahi wannan. Wa kalamin lahi ta'ala li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zancen da Allah ta'ala ya ga Annabi Muhammadu, wa man iktasahu, da Allah ta'ala, da wanda Allah ta'ala yake banta, min anbiya'ihi, daga annabawan shi, a ce ya magana da wani, ya magana da wannan, jaizun, jaizi ne, gairu mumtani'in, ba mai abun da za a kore ba ne ya ce bai yiwa, akalan, a hankalce. Kuma wala warada fi shar'i qati'un, kuma babu wani abin da ya zo a cikin shari'ar musulunci yanke, yamna'uhu, wanda ke hana wannan. Fa in saha fi zalika khabarun, idan wani labari, wani hadisi ya inganta a cikin wannan mas'alai, to i'tumi da alaihi, za a dogara gare shi. Kuma da akwai labarin? Babu shi, balle a ce an dogara akan shi. Wa kalamu ta'ala da Musa ka'inu, maganar da Allah ta'ala ya da Annabi Musa ta tabbata, haqqun, kuma magana ce ta gaskiya, maqdu'un bihi, kuma kowa ya yarda, nassa zalika fil kitabi, Allah ya hidi wannan a cikin Qur'ani, kuma wa akadahu bil masdari, Allah ya ƙarfafa magana shi da masdari, wa kallama Allah Musa takaliman, dilalatan alal haqiqati. Wannan Dilala ce akan kaka ce a ai magana da aka yi da Annabi Musa ba wai magana ba ce, a'a, sai Allah ce to takalima. Ba wani tun da kake ka taɓa jin wani yau tawili kan wannan ayi. Masdarin da aka kawo ya ƙarfafa magana, babu wanda ya sai tawili akan wannan. A Allah ya magana na Musa magana, shikenan magana ta kare, ba wani tawilin zaka yi. Wa rafa'a makanahu, kuma Allah ya daga muƙamin Annabi Musa alama warada fil hadisi, akan abin da ya zo a cikin hadisi, fi sama'i sabi'ati, a sama ta bakwai. Wannan kuma ya saba ma abin da muka sani mafi yawa, wanda ke sama ta bakwai Annabi Ibrahim, wanda ke sama ta shidda Annabi Musa. Amma wannan ruwayan ta Imam Bukhari ce, a cikin ruwayoyin shi ya nuna cewa wata ruwayan ma Annabi Musa yana sama ta bakwai. Kenan muƙamin shi yayi kowane muƙami. Me ya sanya? Saboda wa kallama Allah Musa takalima bi sababi kalamihi. To ba Annabi Musa kai mata kaburin daraja? To warafa Muhammadan fawqa hadha kulli. Ana nan sai ga Annabi Muhammad ya danno, ya danno, sai da ya wuce Annabi Musa. Hatta balaga mustawa, sai da manzon Allah ya je mustawa, wani wuri ne wanda ba wanda ya gama yake. Kai ne ka ce mustawan kai shigo, baka san yadda yake ba, duk wani ta'abiri bai iya fasara shi. Wasami asarifal aqlam, sai da manzon Allah ya ji ainihin ƙara ta alƙalin mala'iku masu kiraman katibin. Wannan mala'ikun da Allah ya aje masu rubuta a ƙadaru da ƙaddarori, manzon Allah na jin ƙarar alƙalin su, kuma babu wani mahalukin da ya taɓa zuwa wurin. Yanzu ko nan ma aka tsaya, ai daraja ta kai ƙarshe. Wannan wurin ba wanda ya taɓa zuwa, in dai halitta Allah ce, ba wanda ya taɓa zuwa wannan. To fa kaifa yastahilu fi haqqi haza, ƙaƙa za a kore a cikin haƙƙin mai wannan muƙamin, aw yab'udu, ko ya nisanta sama'ul kalam. Dan an ce manzon Allah ya ji magana Allah, kace kai ba haka ba, wanda ya ji wannan wurin, dan an ce ya ji magana Allah, kai ku kwanto. Wa subhana man khassa man sha'a bima sha'a, tsarki ya tabbata ga wanda yake banci wanda ya ga dama da abin da ya ga dama. Waje ala ba'arahum fawqa ba'arin darajatin, kuma tsarki ya tabbata ga wanda ya sanya wasu sun yi wasu daraja. Kaga da jin magana gaba ɗaya duk a tike ba wanda ya kai manzon Allah daraja sallallahu alaihi wasallam. Faslun wa ma warada fi hadisi al-isra'i wa zahir al-aya, abin da ya zo a cikin hadisin Isra'i da mabayyanan aya, min ad-dunuwi, na kusanta Allah, wal qurbi, da kusanci ga Allah, min qawlihi dana summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana. Sannan manzon Allah ya kusanta ga Allah, ya ƙara kusanta ga Allah, fa kana, sai da ya zamo qaba gwalgwado na qausaini, baka biyu, aw adana, kai wannan ko abin da ma ya haka kusanci. Au ɗin nan ba wai ma'anar ta auce ba wanda zaka ce au ko kuma a'a, au adana wa adana ma'anar ta kenan. Kusancin da Allah ke gaya mamu, irin yadda manzon Allah ya kusanci Allah, ya yi ƙaba ƙausai ne kusanci tsakanin baka biyu, ya yi baka biyu kusanci tsakanin yadda Allah ya kusanta manzon Allah ga halarar shi. Fa akasarul mufassirina, mafi yawan malaman tafsiri, anna dunuwa wa tadalliya, wannan kusancin da dai ƙara kusantawa ɗin nan, mun qasamun ma baina Muhammadin wa Jibril alaihi salam, abun rabawa ne tsakanin Annabi Muhammadu da Jibril. In ka so ka ce sun madana ya kusanta, to wane ne? In ka ce Annabi Muhammadu, da ka ce kuma wata dalla, sai kuma ka ce Jibril. Wasu malaman tafsiri haka suka fasara wannan: Annabi Muhammad ya kusanta, Jibril ma ya kusanta da Allah. Ko kuma Annabi Muhammad ya kusanta, Jibril ya kusanto ga manzon Allah. To amma inda mushkila take, summa da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana. Lokacin da Jibril ya haɗu da manzon Allah, ko ya ƙara haɗuwa, ya ƙara matsewa ma Jibrilu, ya ƙara kusanta Jibrilu, sai da ya zamo tsakanin Jibrilu da manzon Allah kana qaba qausaini aw adana. To inda zaka samu mushkila, fa auhi ila abdihi, nan mushkila take.
Shin Jibrilu, manzo Allah bawan Jibrilu ne? To ina munasaba kenan? Dan nan dole ka janye wannan ra'ayin naka. Summa da na fata da manzon Allah ne kadai. Shi kadai ne. Ƙwarai ku. Domin da ka ƙara ka matsa gaba, to wannan ayi ba ta da alaƙa da wannan ayi. Sai da in ka yanke alaƙa. Ba wai ila audi ma wai ka ce to wannan kuma wata sabuwar magana ce ko? In dai ba haka ba? To, wasu malamai haka suka fassara cewa ainihin domin sai na Rasulullah ya ce ma Jibrilu, Jibrilu ina son in ganka yadda kake Jibrilu. Sai ce, to, tunda ka roƙi kana son ka gani, ba wanda ya taɓa gani yadda nake cikin halittar Allah. Yace to ina kake son mu je? In hito ni, in hito a Jibrilu na. Sai manzo Allah ce to haɗi mu. In an ce haɗi mu nan wannan kwarin da maka. Sai ce kai ai nan yayi kaɗan. Sai ce to mu je Mina. Ce Mina ma ta yi kaɗan. To mu gangara Arfa. Sai ce to kana fa. Ƙila nan Arfa. To dai je Arfa ya hito a Jibrilin shi. Sai ga yana da fiffike 600. Kowane fiffike ɗaya sai da ya cika duniya gaba ɗaya. Kowane fiffike ɗaya. To da manzon Allah ya ga irin wannan halitta ta Jibrilu sai ya haɗe su ma. To da Jibrilu ya ga manzon Allah ya suma, sai yayi yadda za yi manzon Allah ya dawo. To shi sa suka ce sun madana fata dalla. An gane ko? Ya ƙara matsawa wurin manzon Allah. Ya dai ƙara matsawa don ya ga manzon Allah ya farfaɗo. Har sai da sai na Rasulullah ya farfaɗo. Sai manzon Allah ke ce mashi kai Jibrilu da girma kake? Sai ce a ya da baka ga Israfilu ba. Ai Israfilu ya yi ni. Ai Israfilu shi ke ɗauke da al'arshi gaba ɗaya. Al'arshi bisa ka faɗa shi. Sai in ka ce Allah na kan al'arshi, Jibril Israfilu ke ɗauke da su kenan. A duk da ce ne Allah na kan al'arshi, to Israfilu ke ɗauke da su. Da al'arshin da shi. Ha? To amma ya ce mashi Israfilu ƙawar shi tun daga al'arshi da yake ɗauke da shi, yana ɗauke kaga daga al'arshi na bisa ka haɗa shi, inda kan shi ya taɓa ba san inda ya tsaya ba sai Allah. Amma ƙafafuwan shi sai da suka ƙure da ƙasa ta bakwai. Ƙawar shi ta ƙure ga ƙasa ta bakwai. Ta ƙure kaf. Amma ya ce ya Rasulullahi, saboda girman Allah, idan tsoron Allah ya motso ma Israfilu ya koma ɗan ƙarami, ya kama matsewa, ya kama matsewa, sai ya koma kamar moli-moli saboda girman Allah. Kamar moli-moli saboda girman Allah. Sai wanda bai san Allah ba shi ke wasa da Allah. Shi ke wasa da Allah. Allah ba abun wargi ba ne ba. Aw mutasim bi adi ma min al-akhar, ko kuma abin keɓanta ne daga ɗayansu shi ke da wannan ba ɗayan ba. Wasu sun ce a summa da na fata dalla Jibrilu kaɗai, wasu suka ce a summa da na fata dalla sai na Rasulullahi kaɗai, wasu suka ce summa da na Jibrilu fata dalla manzon Allah. Aw min Sidratul muntaha, ko kuma a wannan kusancin da manzon Allah summa da na fata dalla, a ya ƙara matsawa wurin Sidratul muntaha, ya ƙara da matsawa, ya ƙara matsawa. Izi gushi sidrata ma yushi ko? To shi wasu malamai sun fassara wannan. Amma wa qala Razi, Fakhruddin Razi ya ce wa qala Ibn Abbas huwa Muhammadu. Da Abbas ya ce ba wani Jibrilu, manzon Allah. Dana ya matsa, fata dalla ya ƙara gulgusawa min rabbihi a cikin halar Allah. Wakila aka ce ma'ana dana ƙaruba, ya je kusa da halara. Wata dalla zada fil qurbi, ya ƙara matsawa. Wakila aka ce huma bi ma'anan wahidin, da na fata dalla duk ma'ana ɗaya ce. Amma idan aka samu tagayuri na magana, da ko ta ma'ana da za ta ƙaru. Sun madana kuma aka ce fata dalla, ba a ce sun madana sun madana ba, sun madana wadana.
A summa dana fatadalla, dana daban tadalla daban, ke da kai sabanin ƙaruwar kusancin dana bai kai tadalli ba. Ai ƙaruba manzo Allah ya ƙara kusanta ga halaran Allah. Wa kama kiyu wal mawardiyu an ibn Abbas huwa rabb. Imam al-Makki da Malik ya ce a Allah ne dana min Muhammadin, kaji Allah ne ya kusanto wurin manzan Allah. Amma in an ce Allah ya kusanto wurin manzan Allah, wanda ya san Allah ai ya san dai Allah ba mutum ba ne. Allah bai kama da komai bai, laysa kamislihi. Allah bai da siffar da zaka gani. Wa kullu ma khadara bi balika fallahu bihi la fi zalik. Duk abin da ya dan rasa a cikin zuciyarka Allah ya saba ma wannan. An ce Allah ya matso, Allah ya matso, Allah ya matso. Ai da ku hadisai da yawa. Mun atani yamshi ataituhu harwalatan, wanda ya je man yana tahiya ni da gudu gudu zan zo shi. To Allah ya ce zan zo wurinka da gudu gudu. To ina zai baro ya zo wurinka? Daga ina ya baro kuma ina zaya? Kai da in kana nan tudun yan lihidda baka saulawa, in kana saulawa baka ƙofa ƙaura. Amma shi Allah wallahu min wara'ihim, ina zai baro ya je ina? To shi nan abin da Imamul Makki da Mawardi suka ce a Allah ne. In an ce Allah ya kusanto mutum, to rahama Allah da yadda Allah da kabuli na Allah ne ya yi matsalolin mutum, shine kawai. Fatadalla ilaihi, sai ya ƙara kusanci gare shi, ai amruhu wa hukumu, kaji al'amuran Allah da hukuncin Allah. Wa kan naqashu anil hasni, naqashi ya kaito daga Imam Hassan kala ya ce da na min rabbihi min abdihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kusanta ga bawan shi Annabi Muhammadu. Fatadalla ya ƙara kusanci, faqaruba minhu, ya kusanta gare shi, fa arahu ma sha'a an yuriyahu, Allah ya nuna mai abin da yake son ya nuna mashi min qudratihi, ikonsa, wa azmatihi, da girmansa. Qal wa qala Ibnu Abbas, dan Abbas ya ce a'a, wata fasara ta dan Abbasu, huwa muqaddamun wa mu'akhkhar. Ita wannan summa da na fatadalla abun gabatarwa ce da abun jinkirtaswa. To ina za a gabatar kuma ina za a jinkirtas? Ga yanan za a ga mana. Sai ce tadallar rafrafu li Muhammad. Rafraf wata shinhiɗa ce ta kudura. Ke ta zo ta kusanto ta yi ƙasa ƙasa wurin manzon Allah. An gane ku? Lailatul Miraji. Daren Miraji. Da ta zo tahiyar shi da Jibril ta yanki. Shi ma Jibrilu da ya je wa mamin na ila lahu maqamun ma'lumu, sai ya tsaya cik. Manzo Allah ce zo mu matsa. Sai ce ya Rasulullah, idan na ƙara matsawa daga nan inda nake gwargwadon almula, almula nan, almula gaba yatsa ta hannu, sai hasken kudura ya ƙone. To yanzu ya za a yi? Ana cikin wannan magana sai ga rafraf, wasu shinhiɗa ce ta alhorma, sai ta yi daga can halara Allah, sai ta sabko ta taho daidai ƙahahun manzon Allah, daidai ƙahahun manzon Allah. Fajalasa alaihi. Manzon Allah na ganin rafrafu nan suka yi bankwanar Jibril, sai manzon Allah ya hau rafrafu. Farufi'a, aka ɗaga manzon Allah, fadana, sai ya matsi Allah. An gane ko? Sun madana fatadalla. To ai dana ɗin yana koma ga manzon Allah, fatadalla yana koma ga rafraf. An gane ko? Sai sace muqaddamu wa mu'akhkharu. Kaga abin da me ya fara zuwa? Rafraf. Wa aka ɗauka daga baya? Manzon Allah. Amma da aka tashi faɗin magana sai aka hidi muqamin manzon Allah, daga baya sannan aka hidi muqamin shi ma rafraf ko? Shi yasa ce muqaddamu wa mu'akhkharu shine wannan. A wa qala ya ce faraqani Jibrilu, manzon Allah ya ce Jibrilu ya rabu da ni, wa qad ad annil aswatu, muryoyi suka yanke mani, wa sami'tu kalama rabbi azza wa jal, sai na ji magana Ubangiji na. Wa an Anasin fi sahih, an karbo daga Imamu Anas a cikin hadisi ingantacce, urija bi araja bi Jibrilu ila Sidratul Muntaha, Jibril ya tahi da ni hasilan kai Sidratul Muntaha, wadanal jabbaru rabbul izzati, aljabbaru Allah, rabbul izzati ubangijin bawaya, fatadalla ya kusanto gare ni da rahamashi, hatta kana minhu qaba qausaini, sai da ya zamo tsakaniya da rahaman Allah halaran gwargwadon baka biyu, au adana, abin da ma ya ga kusanci.
Fa auha ilaihi bima sha'a, Allah ya wahayi ga abin da ya so ga manzan Allah. Wa auha ilaihi 50 salatan, Allah ya wahayin sallah 50 ga manzan Allah. Wa zakara hadisal Isra'i, ya kawo hadisin Isra'in manzan Allah. Wa an Muhammad ibn Ka'ab, an karbo daga Muhammad dan Ka'ab al-Qurazi, kuwa Muhammadu shi ce shine annabi Muhammadu da nami rabbihi, shi dai kusanta ga Allah, fa kana qaba qausaini, ya zamo tsakanin shi da larar Allah kaman baka biyu. Wa qala Ja'far ibn Muhammadin adanahu rabbu, ya ce Allah ne kusanto manzon Allah, hatta kana minhu ka qabi qausaini, sai da ya zamo kamar tsakanin baka biyu tsakanin shi da halaran Allah. Wa qala Ja'far ibn Muhammadin wa dunuhu min Allah, to an ce kusanta Allah ce, to kusanta daga Allah la hadda lahu, ba ta da iyaka. Baka ce daga wuri kaza zuwa wuri kaza, la hadda lahu. Wa min al-ibadi, amma in kusanci daga bayi ne, bil hudud, da kun iyakoki. Ah, ba daga Makka aka ɗauko sai na Rasulullahi ba, aka je ina Baitul Maqdisi, aka latsa sammai, aka je Sidratul Muntaha, aka je inda aka je. Shi haka an rabo shi wannan lokacin da ya baro Makka, in ka je Makka bai yana ina, yana inda Allah ke so. To amma wannan lokacin da aka je aka yi munajati da inda ake son a yi magana da manzon Allah a can inda aka je, can inda aka je can kadai ne Allah yake. Ta haka kenan ashe kusanci ga Allah shi bai da wani kaifiya da zaka ce ga yadda yake, amma kusanci ga bayi shi yana da iyaka. Wa qala ayran, ya faɗi a cikin hadisin, in qada'at al kayfiyatu anil junub, ya zaka kusanta kaifiyar kusancin manzon Allah ga Allah? To ya zaka yi wurin kwatanta ma mutane da Allah yadda Allah manzon Allah ya kusanta ga Allah? Sai ce to in kana son ka kwatanta ma mutane yadda Allah ya kusanta ga manzon Allah ko yadda manzon Allah ya kusanta ga Allah, baka iyawa. Kaifiyar ta yanki, baka iyawa, ba wanda zai iya. Ala tara kaifa, yanzu baka ganin yadda ma hajaba Jibrila an dunuhi wadana Muhammadin ila ma udi'a qalbuhu. Abinda ma zai baka mamaki, Jibrilu ya girman darajar shi, da aka yi wani tahiyya sai da aka yi mai hijabi, amma aka kai manzan Allah inda Jibrilu bai taɓa zuwa ba. To zai iya kwatanta yadda abin yake? Hajaba Jibril, ya sha maka Jibril an dunuhi, bai kusanta ba. Wadana Muhammadan, wadana Muhammadun, annabi Muhammad ya kusanta ila ma udi a qalbuhu, zuwa abin da aka aje ma zuciyar manzon Allah, min al ma'rifati, na daga zunzurutun sanin Allah, wal imani, da zunzurutun imani. Fatadalla, sai manzon Allah ya kusanta ga Allah, bi sukuni qalbihi, da natso zuciyar shi, ila ma adanahu, ga abin da Allah ya kusantar da shi. Wa zala an qalbihi shakku wal irtiyabu, kokonto da dai wani kokonto ya kawar daga zuciyar manzon Allah. Wa qala qadi Abul Fadli waffaqahu Allah, ya ce ilam, sani annama waqa'a, abin da ya tabbata, min ilafatu dunuwi wal qurbi minhu, raba kusanci da dai kusanci minhu daga Allah, huna nan min Allah aw ila Allah, ko zuwa ga Allah, falaysa bidunuwi makanin wala qurbi madan, ba wai kusanci ba ne na makani wuri, wala qurbi madan, ba kusanci ba ne na ainihin kusancin wani madan fage, bal kama zakarna, kamar dai yadda muka ambata an Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, laysa bidunuwi haddin, ya dunuwin kusancin bai da iyaka. Wa inna ma dunuwin nabi sallallahu alaihi wasallam rabbihi, kusantar manzala daga ubangijin shi, wa qurbuhu minhu, kusancin manzala da ya ga Allah, ibanatu azimi manzilatihi, Allah ya bayyana girman matsayin manzon Allah, wata sharifu rutubatihi, da ɗaukaka darajar manzon Allah, wa ishraqu anwari ma'rifatihi, da haskakar haske irin da ma'arifan manzon Allah, wa mushahadatu asraru gaibihi, da ganin asararu na gaibin Ubangiji Allah, ko kudrati da ikon Allah. Wannan shine abin da Allah ya manzon Allah. Wa min Allah ta'ala lahu, kuma da abin da Allah ta'ala ya ga manzon Allah lahu na mabarratun, ainihin kyautatawa, wa ta'anisun, da ɗebekewa, wa basdun, da shingida baya, da shingida baiwarsa, wa ikramun, kuma da girmama manzon Allah da Allah ya wa ta'awwal fihi Ma yi ta'awwalu fi qawlihi, ana tawili a cikin irin wannan summa da na fata dalla ɗin nan, irin tawilin da ake cikin zancen Allah da yake cewa a cikin hadisin qudsi, yanzu li rabbuna ila sama'i dunya. Ba da ku hadisin na Buhari, yanzu li rabbuna ila sama'i dunya fi akhir sulusil layl fa yaqulu hal min hal min hal min hal min hal min mudda'im ko hal min kaza, hal min kaza, hal min kaza. Hadisi yana da nau'in fuskoki da yawa. Duk daren Allah, duk dare sulusul layl al-akhir, hadisin ya ce sai yanzu la rabbuna, Allah na saukowa, Allah na saukowa. To wannan nuzulu, irin sabkan nan, tawilin da kaji malamai summa da na fata dalla, dole za ka yi shi. Saboda idan baka yi mai wannan tawilin ba, dare kai dai baka san daga inda ya taho ba, kuma in ya taho ta baka san inda za daidai ukun ka ta dare tana matsawa kaɗan, sulusun daren wasu ne, yana matsawa kaɗan, sulusun daren wasu ne, yana matsawa kaɗan, sulusun daren wasu ne. Haka za a yi ta yi ila yawmil qiyamati. To kuma kullum Allah cikin sauka yake. Ha, ka tsaya ka lura sosai. Sulusun daren yanzu ba lokacin yanzu, misali ba agogo ƙarfe 8 saura minti 8, saura minti 8. To tana matsa mamanin saura minti 8, ta ko su kai saura minti 7, to wasu wani saura minti 8 sauransu. Tana matsawa wasu kuma su wancan su ma minti 8, su ma wancan saura minti 8, su ma wancan saura minti 8. Haka za yi ta yi, dauri ne wata salsalin wanda bai karewa ila sai duk duniya ta kare. To in ka ce yanzu da rabbuna, ubangijin muna sauko, in baka tawili ba, kullum cikin sauka yake. To irin tawilin da kai wannan wurin, a'a, rahaman Allah da yadda Allah da karamcin Allah da shin hida baiwa ta Allah ita ke sauka kawai. Shi ne kawai abin da aka ɗauka kenan. Ala haddil wujuhi nuzul ifdali, akan haddin ainihin nuzul ifdalin, sauka ce ta falala, wa ijmalin, sauka ce ta kyautatawa, wa qabulin, da sauka ce ta karɓar bayi, wa ihsanin, kuma da sauka ta kyautatawa ta Allah. Wa qala al-Wasiti, Imam al-Wasiti ya ce man tawahama annahu bi nafsihi dana, wanda ya tawakkumi tunani Allah shi da kanshi ya matso, ja'ala sama masafata. A to kenan ya sani da ƙone fage tsakanin Allah da shi. In ka ce a ya matsa wurin Allah ko Allah ya matso wurin shi, to da ƙone fage tsakaninsa da Allah kenan. Bal kullu ma dana bi nafsihi min al-haqq, duk lokacin da ya matso da kansa min al-haqqi zuwa ga Allah al-haqu, to tadalla, ya ƙara kusanci, bu'udan, ya ƙara nisa ga mutane, yani an darki haƙiƙati, ya ƙara nisa daga ainihin riskayya Allah ma yake. Izla dunuwal haqq, domin babu kusanci ga alhaqu Allah, wala buda, kuma babu nisa ga Allah. Wa qawlu ya ce qaba qausaini aw adana, ainihin gwargwadon baka biyu ko abin da ya haka kusanci. Man ja'ala dhamira a'idan ila Allah ta'ala, wanda ya maida wannan lamirin ya koma ga Allah ta'ala, la ila Jibril, ba ga Jibril ba, ala haza, akan wannan, kana ibaratan an nihayatul qulf, wata ibara ce daga kai matuƙa wurin kusanci, wa lulfil muhall, da taushin bigiran wannan wurin, wa ilahil ma'rifati, da bayyanar da ma'arifa ga manzon Allah, wal ishrafi, da daukakawa, alal haqiqati, ga haqiqa, min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Wa ibaratan an ijabatir ragba, kuma ibara ce ga ainihin karɓawa abin da yake buƙata, wa qaba'il matalibi, da ainihin biyan dukkan abubuwan da yake buƙata da neman su da abin da yake buƙata wurin Allah ya biya mashi, wa izhar, da bayyanar da at-tahaffi, kyauta, bayyanar da kyauta, duk abin da manzo Allah yake buƙata wurin Allah na kyauta, to Allah ya bayyana mashi, ya bashi. Wa inafatil manzila, kuma Allah ya daga matsayin manzon Allah, wal martaba, Allah ya daga darajar manzon Allah, min Allah, daga Allah, lahu, gare shi, abin da ya samu daga Allah. Wa ya ta'awwalu fihi ma ya ta'awwalu fi qawlihi, kuma ana tawili a cikin wannan irin abin da ake tawili daga zancen Allah da yake cewa cikin hadisin qudsi, Man taqarraba minni shibran, wanda ya kusanto shibran kamu ɗaya, taqarrabtu minhu zira'an, ni zan kusanto wurin shi zira'i. Wa man atani yamshi, wanda ya zo yana tahiya wurina, ataituhu harwalatan, ni zan zo mai da gaggawa. To duk irin tawilin zaka yi mu wannan hadisin, to irin ɗaya da wancan hadisin, summa da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana. Nan abin da ke kusancin Allah, qurbul ijabatu wal qabul, kusanci na ijaba, karbawa, wal qabul, da yadda Allah ya karɓi duk abin da kake, kuma Allah ya yarda da kai. Wa itiyanu bil ihsan, kuma Allah ya zo ma da kyautatawa, duk abin da kake so gashi na baka. Wa ta'jilul ma'mul, duk abin da kake guri na gaggauta gashi na mika maka. Kana son kaza na baka, kana son kaza na baka, kana son kaza na baka. To shine wannan hadisin da yake ni man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu zira'an wa man atani yamshi atatuhu harwalatan. Ba kullun Allah ya kama kalya ba yana tahiya ya wurin wannan ya je wurin wannan. Ai bayan masu nema wurin Allah suna da iyaka a kuma lokacin da ake tahiya wurin Allah, zukata da ke zuwa wurin Allah a kullum zuciya biliyan nawa zaka samu ta wurin Allah? A lokaci ɗaya zaka samu wani ya je wurin Allah da gudu gudu. A wani lokaci zaka je wani lokaci ya je wurin Allah yana tahiya. A lokaci da zaka samu wani ya kusanci Allah shibran. To kaga duk Allah ya ce ni kuma zan, wanda ya kusance ni shibran, ni kuma zan kusance shi zira'a. Ma atani yamshi, ni kuma zan zo mashi har walata. Ga nan ga nan dai duk in ka lura duka halittun Allah kowa ga Allah yake nema. To shi yasa kawai abin da ke tawilin wannan hadisin tare da wannan aye shine abin da malamai muhaqqiqai suka fassara wancan aye, kuma shine fassara ga irin wannan hadisin al-Qudsi. Wallahu a'lam, amma Allah shine masani. Alhamdulillah.